Kai kuskure kuma Allah shi ya. Wannan hadisi da manzon Allah ke cewa na tsaya a ƙofar aljanna na ga mafiya yawan cikin talakawa ne, na tsaya a ƙofar wuta na ga mafiya yawan cikin ta wato ainihin aljabbaru ne ko masu girman kai ne ko masu menene. Malamai sun fassara shi fassara biyu. Waɗansu suka ce an nuna masa hakan ne a daren Isra'i, daren da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, a wannan daren ne aka nuna masa wannan. Waɗansu kuma suka ce a'a, an nuna masa haka ne cikin mafarki. Mafarkin annabawa kuma gaskiya ne, abinda aka nuna masa a mafarki ne da yake da abin da yake zahiri. Ma'ana Allah ya sanar da shi ta hanyar mafarki, ko kuma an nuna masa a daren Isra'i cewa ga yadda makomar wuta take, cewa mafiya yawan wanda za su yi ga cikin tajabbarun ne, ga makomar aljanna mafiya yawan wanda za su yi ga cikin ta masakin ne, talakawa masu bin Allah. Kullum muna ƙara jaddadawa talaka mai bin Allah, amma talakan da baya bin Allah ya zama shirme kawai yake kenan. Sai a kira sallah kenan. Mai tambaya ta farko yana cewa ya halatta mutum ya baiwa mai tsare masa kanti a kasuwa zakka. Ya halatta mana, dan yana aiki a ƙarƙashin ka ba shi ke nuna bai halatta ka bashi zakka ba. Tunda dai har muka ce da mai gadi da waye zaka ba su duba aiki suke ƙarƙashin sa ba. Wannan mun faɗe su ne ba don su kaɗai ake baiwa ba, don buga misali. Kuma su mawadata in sun gane in suna baiwa waɗannan zakka mai kauri shine zai sa masu kawar da kansu daga su ha'ince ka. Idan mutum yana da yara a rumfarsa ta kasuwa yana ba su zakka mai kauri, to mai yawa wannan zai sa masu ƙara kawar da kai, ba za su ha'ince ka ba. Dama kana ba su haƙƙin su na ladan aikin su, sannan kuma gashi ka fitar da zakka ka ba su. Inda mutum ya san mutunci ko me da ha'inci ya ce. A ko mai gadin ka ko direban gidanka ko mai wanke-wanke ko mai nade, in kana ba su zakka wannan zai sa su ƙara jin ma daɗin zama da kai, kuma ba za su so su ha'ince ka ba. Matsayin zakkar da aka yi ta ta hanyar nunawa a tashar talabijin. Ita zakka za ka yi tara mutane ne ka ba su, ba lallai ba ne sai ka tara mutane, za ka bi su ka har gidajen su ka ba su, ko ka aika musu, ko ka je da kanka, ko kuma ka ce su zo su karɓa. Wannan ya yi daidai. To amma abin da ake jin tsoro wajen tara mutane su yi layi har kuma a ɗauka a talabijin a ji a nuna, wannan shine riya. To idan mutum ya yi riya kuwa a cikin zakka, zakkar da ya fitar ba za a tuhumce shi cewa bai fitar da hakkin Allah ba, ta yi, amma kuma yana da zunubi ne a madadin lada, dan bai dan Allah ba. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Dukkan aikin da ba a nufaci Ubangiji ta'ala da shi ba to ko ya riga ya rushe. Duk yadda aiki yake, yanzu da zaka tashi kai sallah mai kyau da ruku'i da komai, amma ka ne dan wanda ya ga cewa ka iya sallah, baka da sallah a wurin Allah. Duk da wanda ya ganka a zahiri a fikihu ka sauke wajibi, sahhat salatuk. Babun fikihiyat abin da suke kallo sallah ta inganta ko bata inganta ba, sai ta inganta. Amma karɓa kuma sai a koma babun aqida. Ka kyautata niyya tsakaninka da Ubangiji, an sami ikhlasi ta karɓa. Baka yi ikhlasi ba ta karɓa. Ka bi manzon Allah cikin tsarin ibadar ta karɓa. Baka bi manzon Allah ba kuma bata karɓa. Da haka sai mutum ya kiyaye wannan. Niyya babban abu ne da ya kamata mutum kullum ya rinka jaddada ta tsakaninsa da Ubangiji a cikin ayyuka da duk muke yi, sai muna jaddada niyya ce. Don ita ce in ta inganta aiki ya inganta, in ta rushe kuma aiki ya riga ya rushe kenan. Da haka bai dace ba dan mutum zai ba ta fitar da zakka sai ya tara talakawa sun yi layi, wani ma sai an ɗauko 'yan sanda ana sa mutane layi ana dukan su. Wannan ba zakka ba ce ba tsakani da Allah irin wanda musulunci ke buƙata. Allah ya tsare mu. Kuma wannan abin da nake cewa shine kullum idan al'umma suka lalace, ba wanda zai taimaka wa al'umma ɗin su gyaru irin masu mulki da malamai. Su malamai za su faɗa mutum gaskiya duk wadatarsa. Yanzu duk irin wannan masu kuɗin da za su zo su tara mutane suna ba su zakka naira biyar biyar, ko ana dukan mutane, ko a sa a talabijin, kuma waɗanda za su hana zakkar gaba ɗaya, dukkan su ba suna da malamai ba, suna da malaman da suka yarda da su. Idan an musu aure, idan an musu haihuwa, su za su zo su raɗa suna. In za su aurar da 'ya'yansu, wannan malaman za a kira wasu ɗaura auren, in za a yi mene da sauransu.
To in waɗannan malaman sun san ciwon kansu, suna da zuciya kuma sun dami da addini, kai tsaye zai je samu wannan mawadacin su faɗa masa magana. To amma abin da yake faruwa shine malamin yana ganin in ya faɗa mawadacin wannan magana za a daina da shi. Su kuma masu wadatar tun da jahilai ne, sun jahilci addini, gani suke malantar ma sai aiki. Don haka idan ka musu taurin kai sai su ƙyale ka, sai su ɗauko wani. Gani suke yadda ake sayan mota haka za a sayi malami. Kai ne ya zaka haɗa malami da mota? Ai mota ta nuna ka malami daraja a wurin su nesa ba kusa. Dan mota, idan mutum zai hau mota mai kyau da wanda zai ta shiga gari irin wanda malama suke shiga, ai magana ce ta miliyan 2 zuwa abin da ya sama. Sai babbar mota da za a ce eh wani kan ya riga ya ke ta sa ake. Malami kuwa magana ta naira 2,000, 3,000. Dai malami dan suku ne ko wani mai rubutun sha haka, magana ce ta 3,000, in yawa 5,000. An fitar da zakka a shekara ba shi 10,000 shi kenan. Idan azumi ya zo a ba shi buhun gero, irin mataccen geron, ya je ta shan kunu. To amma idan mutum ya san kimar kansa, ya san darajar abin da yake ɗauke da shi da ilimi, ba zai wulaƙanta a haka. Zai faɗa mutane gaskiya ko ba sa so. Allah ya kasu rabu da kai, kuma dan sun rabu da kai Allah na tare da kai, sai me? Ba wani abin da zai faru. To shi idan malamai, Allah ya sa malamai suka gane ciwon kansu, suka tsaya suka fuskanci Ubangiji, su riga sun huta. Idan kuma su masu mulki suka tsaya za su tursasa mutane bin Allah, su riga sun huta. Duk jama'a sai ta gyaru cikin ruwan sanyi. Duk jama'a sai ta gyaru. Yanzu nan inda za a ce gobe ko da iyakacin Kano an kafa dokar ta ɓaci, kar wanda ya fito ƙarfe 7 sai lokaci kaza, kowa ba zai fito ba, kowa zai tsaya gida. Ba mai mulki ba ne zai iya wannan. Amma inda aya ka ja ko hadisi ka kwana kana karatu ka ce Allah ya ce kar ku fita daga ƙarfe 7, ko da sun ga ayar eh kar a fito ƙarfe 7, Allah sai wani ya fito. Ina fata an fahimta. Tun yaushe ake wa'azin kar a sha giya, kar a yi zina, kar a yi mene, mutane ba su ba Allah ba. Amma idan masu mulki suka zo suka ce kar a yi, shikenan sai ga ba za a yi ba in dai sun yi da gaske. Ina fata an fahimta. Kaga ko da irin tafiya da ake ta shari'a da satin da ya wuce, waɗansu daga cikin malamai aka haɗu muka je muka ga mai girma gwamna da deputy gwamna cewa abubuwan nan fa ya kamata a sake kallon su. Cikin ikon Allah, ka san mai mulki inda ake cutar shi a nan ƙasar ba a faɗa masa sai abin da yake so. Duk abin da aka san baya so ba za a faɗa masa. Su a cikin su akwai wanda suke ganin ai gari ya yi kyau tunda aka sanar da shari'a ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. Sai a wannan ba wasa ne cewa ba a kaza, ba a kaza. Duk abubuwan nan yanzu ne ba su kan ƙarfi. To sai karan jiya sai shi kansa deputy gwamna ta hanyar umarnin gwamna suka fita da sauran malamai, waɗansu daga cikin malamai, aka zagaye gari tun daga ƙarfe 10 na dare har zuwa ƙarfe 3. Giya da suka tuntsurar su da hannunsu sun tuntsurar ta fita miliyan 1. Tsakanin nan Daula da Royal Tropicana da Central Hotel da Prince Hotel da wani hotel na ɗan kabo banda daba daga ciki ɗin nan. A ba ni ba, ba ni ba wannan shi wani. A nan dai cikin Nasarawa ɗin nan an ce yana da wani hotel daban ko. Ko waye sunan shi waye? Eh? To can dai. Wallahi sun tuntsurar da giya ta fi ta miliyan. To kaga tunda da an fito sai a ga wannan dogon mota ce wanda gwamna yake shiga da shi da kwamishinoni in za su je sallar juma'a, sai a ga kawai deputy gwamna ya fito daga ciki, ga su Malam Ibrahim Umar Kawo da rawani, ga su Malam Abdul Wahab, ga waye kawai. Wallahi guduwa a karin kai. Ga kuma security aka yi ta tunkuɗe giyar da an je ba magana a nan Daula, ku je ku tambaye su hasaran kwalabe nawa suka yi. Wannan fa duka shekaran jiya kenan. To idan masu mulki za su tsaya su biye Allah, abu ne sauƙi sauƙi za a bi. Tun da ƙarfe 10 har ƙarfe 3 yau a cikin tarihin aikin da suka yi a Kano, ai wannan yana daga cikin mafi muhimmanci. Saboda haka in dai malamai da masu mulki za su tsaya su bi Allah, to za a gyara koyaya cikin jama'a. Masu mulki ba maganar wani dan wani ne, jikan wani ne, wannan hotel ɗin wani ne, duk wanda ya shakiyanci a fita kansa. Amma in masu mulki suka ki bin Allah, malamai suka ki bin Allah, dole a sha wahala. Duniyar ba kanta ba za ta yi daɗi ba.
Duk da mutane suna ganin a ƙyale su su sake shine daɗin ta, wallahi ba za ta yi daɗi ba. Duniyar ba za ta yi daɗi ba, saboda babu tsari a ciki. Mutumin da ya saki matarsa da 'ya'ya, daga baya kuma wani ya aure ta, to ya halatta ya je inda matar suke don su tattauna kan abin da ya shafi 'ya'yansu? Kai ma ka san kan dole ka bata dama lokacin su tattauna da mijinta na da kan makomar 'ya'yansu. Akwai abin da sai sun yi shawara, za a aurar da wacce, za a yi kaza, za a yi kaza. Sai dai kawai kar a bar su suke banta su kaɗai daga shi sai ita. Dole ko 'ya'yan suna nan, kuma kai ko kai mijin kana kusa da wajen, kai mijin na biyu. Yanzu dai kan ai ajnabiya ce, hukuncin da ajnabiya ce baya halatta ya keɓanta daga shi sai ita. Ai to magana a waya ma ai akwai matsala a ciki. Magana a waya ma ai za a iya kulla ababen da Allah baya so. Tambaya ta ƙarshe, wannan yana cewa hadisin Wabisa ibn Ma'bad, ya ce na zo wajen manzon Allah na sai ya ce ji ita tasalu an albirri, ka zo ne kana tambaya game da albir, aikin da'a. Qultu na'am, sai ce eh. Sai manzon Allah ce istafti qalbak, wato ka binciki zuciyarka, ita ce za ta nuna maka abin da kake kai na kirki ne ko ba na kirki. Duk aikin da ka fuskanta za ka yi, neman fatawa daga wurin zuciyarka. An gane ku? Albirru matma'annat ilayhi nafs, shi aikin da'a shine abin da zuciya ta natsu zuwa gare shi. Watma'anna ilayhi alqalb, zuciya ta rayyar natsu gare shi, zuciya ta natsu. Wal ismu, abin da ko ake nufi da aikin sako, ma haka nafs, abin da ya maka kai a cikin zuciya. Wa taraddada fi sadr, kai kawo a zuciya, a cikin kirjinka. Wannan shine aiki na farko. An gane ku? Wato Ubangiji ta'ala ya kaddara, ya sanya aikin da'a ya zanto zuciya tana natsuwa wajen yin sa, amma aikin sako matuƙar kana da ka taba jin an ce haramun din ne, amma sha'awa ta sa sai ka yi, to sai ka rinka taraddudi wajen yin sa, sai ka rinka ji a zuci ban kyauta ba. Duk abin da zaka ji a zuci ban kyauta ba galibi to aikin sako ne. Yace to wannan shine hanyar ganewa. Wa in aftaka na, ko da mutane sun maka fatawa, wa aftauka kuma dai suka yi maka fatawa, wannan tawkili ne. Wannan hadisi ne sahih, hadisi ne hasan. To sai mu dakata a haka.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا.